To sauraro, barkamu da sake dawowa a cikin wannan dai labari na Mai Facala zango na uku. Mun dakata a daidai inda an ɗaura masa aure da wata 'yar uwar 'yar uwarsa a can Saudi Arabia. Bayan nan kuma ana ta motsi, ana ta motsi, sai ɗaga waya sai ya kirawo ita matarsa tamu ta nan Najeriya, yake ba ta labarin cewa an faɗaura masa aure a can. To me ya faru? Me ya faru? Sai dai Allah, sai dai ita kuma Hajiya ta ɗora man daga inda tsaya. Muna miki lale marhaban da sake shigowa a karo na uku.
To masha Allah dan wali, ina gaida kowa da kowa da masu sauraro, kuma ina jin daɗin wannan shiri. Ubangiji Allah isa ko mikiyata kar ta shiga wannan bala'i da na shiga.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
To tafiya ta fara tafiya.
To sai yake Yauwa, sai ya kirawo ni, sai yake ce mini, kin ji abin da ya faru?
Ya aka ƙare?
Na ce me ya faru? Sai ma ya kasa gaya min abin da ya faru. Sai cewa yi wancan, na ce na mace an yi min abu shi amma ba da son raina ba. Ya ce kuma ni ba zan yi abin da zan wulaƙanta ki ba, kin san irin son da nake miki. Duk da ya dinga walan keke walan keke yana faɗa haka kawai sai na fuskanci ma inda ya sa gaba.
Wancan zancen.
Sai na ce kawai ka gaya min kayi aure. Sai ya shiru. Na ce haka muka yi da kai? Na ce kai fa kace za ka zame min uwa, ka zame min uba, kai ne jin daɗin rayuwata, ko ka manta? Sai ya shiru can, sai kuma sai mana magana kamar kuka. Ki yafe min.
Ke ko shi?
Shi din. Ki yafe min, ba a san raina ba. Ki yafe min abin da na yi miki. Kaza kaza kaza, ya dinga maganganu dai barkatai, ni maganganun ma wasu na manta su. Ki yafe min, in Allah ya yarda wallahi sai na rabu da ita. Ba zan zauna da ita ba. Ai ni ba zan ma ba na tunanin wata ƴa mace fiye da ke. Kin min halacci a duniya. Kin min kaza, ya dinga maganganu kala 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 kala. Sai na ce to shikenan, Allah ya rufa mana asiri. Ya ce to amin. Na yara? Na ce duk sun yi bacci. Ya ce to in sun tayi sun yi sallah ki ce su dinga mana addu'a. Na ce in Allah ya yarda. Ana nan dai, ana nan, ana tafa, ana tafa, ana tafa dai. In gaya maka duk fa wannan fa ana yin wani abu ban ba fasa samun matsalar dan kannansa ba fa.
Ba su ƙyale ki ba.
Ba su fi ƙyale da ba fa, a nan din ba su ƙyale da ba, sannan ga wannan faccala.
Suna ƙullawa a ciki kuma.
Eh, suna sun can sun kulla an samu galaba. Nan kuma sun rasa yadda za su yi da ni. Ina nan, ina nan, duk sanda na fita da na ji zancen magana auren nan, in na fita wallahi safara na kuka. Safara na kuka, na rame, na fita daga hayyaci na. Na sha fita titi idan na tuno abin. Wallahi sai an ce min hajiya kina akan titi fa kike. Mota babur sun sha zuwa su kusan kaɗe ni, sai dai Ubangiji Allah ne yake takaitawa.
Kina fita daga hayyacinki.
Ina fita daga hayyacina.
Damuwata wayyo damuwata, damuwata wayyo damuwata.
Saboda a tunanina mutumin da na sha wahala da shi, kuma ni da zai ɗauka ya tafi in je nima in samu kwanciyar hankali, abin da ya samu a fara ci da ni tukuna, sannan a ce wai a bashi dama ya je ya ɗauko wata. Ina ta wannan tuna watan ma ban san ta ba, kuma ban san wace ce ba, ban san ma tukunna ma sanadiyyar dalilin da yasa suka yi aka yi wannan auren ba.
Watan da baki santa ba kuma. Ga fasfanki a ƙasa.
Ga wannan ɗina a kas. Na tsaya ina ta wannan tunanin, daga baya na dinga gaya wa Allah, ina ta addu'a, ana nan, ana nan, ana nan, wallahi sai babana ya rasu.
Damuwata wayyo damuwata, Allah masanin damuwata.
Da babana ya rasu na rasa inda zan sa kaina, kaga ba ni da uwa, ba ni da uba, shi ma ba shi da uwa, ba shi da uba.
Kun zama marayu.
Haka na shiga na rasa inda zan sa kaina. Kullum in kira ni a waya, wance in ce na'am, ki yi haƙuri ina tare da ki, ki yi haƙuri ina tare da ki, za fa ki taho.
Ya ci gaba da kiran kenan.
Eh, za fa ki dawo, za ki zo in Allah ya yarda. Na ce to Allah ya yarda. Sau biyu. Sau biyu ana turo, yana turo kuɗi, ana sa ran zan tafi, sai abu ya tarwatse. Ni da kaina ma na haɗa kuɗi zan tafi, abu ya lalace.
Saudiyar.
Kanin babarsa mai ita shi wanda ya kai shi, shi ma mun je mun yi magana da shi zan tafi, abu ya lalace.
Me yake lalata abin?
Wallahi kudurar Allah sai mu rasa yaya aka yi. Akwai ƙanin Kawai sai ga abin ya lalace.
Kamar yaya to me yake faruwa?
Tafiya zumi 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 Magana ta take tafiya kwata kwata a neme ta a rasa.
Biyan sai a cinye kuɗin za a yi ko kuɗin ne?
Ɗif za ka ji. Akwai baba kanin babana matarsa tana irin tafiye tafiye. To akwai ɗan uwarta take a Saudiya take aikin asibiti. To tunda ɓangare na ne nima, sai ta ce min a tura min komai, a tura mata komai da komai, kawai ni man tafi can. Tunda yana can a samu min aiki a can ci gaba da zama a can. Na ce to aka yi aiki, aka yi komai, aka turo da biza, ga fa biza ga komai, amma wallahi tafiya take tafiya.
Tafiya ta zo ai.
Wallahi tafiyar da har yau ba a yi ta ba kenan.
Ko airport.
Ko ito ina zuwa nan saboda wata rakiya, tunda ni ma 'yan uwana suna da harkar.
A lokacin ta
Sannan wana yana tafiya, yana shi ma agent ne. Shi ma ya yi abin da yi wanda har na haɗa komai. Na yi gama lissafin za a tafi, an fi sauran sati zuwa 3 ba, shi ma abu ya lalace.
Kin biya kuɗin jirgi.
Eh, an yi komai.
Kin sai ticket, An yi biza, amma ta ita tafiya.
Wallahi Kuwa tafiya ta ki tafiya. Wallahi tafiya ta ki tafiya. Ba wannan kanwas ta ce sai dai in ta mutu ba in zan tafi.
Haka.
Ta ce tafiyar Saudiyyar ta sai dai in ba ta da rai zan tafi.
Wancan tsohon zancen. La ilaha illallah.
To amma ni kawai Allah na bawa, sai dai in Allah bai ba.
Haka.
Inna ma amru iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakun.
Kun Fayakun.
Idan Allah ya ce ya kasance, sai ya kasance.
Haka.
Duk abin da za ta yi lokaci ne.
Gaskiya.
Muna nan dai, ina nan dai. Wannan kudura ta Ubangiji shi ma sai ɗib.
Ya kuma shiru.
Shi ma ya kuma shiru.
A'a. Shiru na uku.
Ina nan Eh, ina nan, ina nan ka gidan da nake ciki kuma ba kawai sai yan uwansu sai suka wai ai wannan gida ba bashi babansa ba bashi yayi ba, babar masa gida yi ba, saboda haka in tashi in ban musu gida.
A gado za a raba?
Eh, in tashi in ban musu gida, eh, in tashi a ban musu gida, za a siyar. Na ce za a siyar, suka ce. Na ce to ate yana mijina yana da gado a gida.
Alhamdulillah.
Na ce kuma kafin wani ije a yi wa tallan, a yi wa wani talla, sai an fara yi min tukunna a ji zan iya siya ko ba zan iya siya ba.
Haka.
Mu ba za mu siyan miki ba. In mun siyan miki da gidan nan sai dai in ba ma raye.
Maza ko mata?
Maza. Ba za a siyan miki ba, ba za a siyan miki ba. Sai na ce to shikenan. Ni kuma sai na je na samu bakan wayar babarsu. Na ce to ni dai ina da yan kadarori na kuma a raba a fitar da gadansa. In ya so in ciko ne mu sai mu yi a cika.
Na fahimta.
Sai ta ce to kenan. Aka kira wasu.
Ita tana ƙaunaki?
Tana ƙaunata.
Allah sarki.
Aka kira wasu, aka zauna aka yi magana, sai cewa suka su ba gaskiya su sun gama ma cinikin gidansu.
Eh?
Ba za a siyar ba. Shi kuma can wancan kanin babansu shi kuma yana ta addu'a shi ma kar a tashe shi.
To.
Kaga abu ya zo.
Gaba ta taho.
Su ma an taɓa su.
To, mai fatala.
Eh, mai fattala ba.
To.
Ana nan, ana nan.
Shi kin ga ba ma yi da gado ai.
To shi ba shi ma da gado.
Ƙanin mai gida ne.
Eh, ana nan, ana nan, an yarsa yadda zai shi ma ya zuba addu'a.
To.
Ya dinga addu'a. Da inda suka ji a ce ai wannan na gidan shi yake addu'a don kar a siyar da gidan.
Ye?
Kai ƙarshe dai sai da ɗaya ta yake ta kukan kura.
Eh.
Ya tafi Nijar.
Ɗaya wa?
Ɗaya ƙaninsa.
To.
Ya tafi Nijar.
Ƙanin mai gidan ki.
Ganin mai gida kuma shi kuma na ɗan jituwa da shi kaɗan.
Fahimta.
Sai ya zo ya ce min wance, na ce na, ya ce kin ga gidan nan fa in mun zo mun sa a kasuwa sai abu ya lalace. Sai na ce to Allah ne, na ce ba maki ko rabon mu ne. Rabon ku ito Allah ya sa isa rabon naki ne. Ke ni saboda yaran nan ma Allah ya sa rabon ki ne.
Amma da gaske shi mahaifin mijin naki bai ban masa ga inda yake Da gaske ne?
Bai ban masa ba. Eh, da gaske ne bai ban masa ba.
To, mu je zuwa.
Ana nan, ana nan, magana ta lalace sai da muka yi wajen wata wajen shekara 2 da yin haka. Ana nan, ana nan, kawai sai aka ƙara da zancen siyan gida.
To kafin mu tada zancen siyan gidan, bari an ɗan yi miki wani reverse. Sanda mahaifin nasa ya mutu bai zo ba shi?
Bai zo ba.
Ya san mahaifin nasa ya mutu amma?
Eh, yana Saudiya, bai zo ba.
Me yasa?
To a lokacin ai da tafiyarsa da mutuwa ba a daɗe ba.
Na fahimta.
Ka fahimta?
Eh.
Lokacin da irasin in na ma manta lokacin da irasin bai fara tafiya Saudiya ba.
Yau, to kuma. Baban nasa?
Eh.
To.
Lokacin da ya fara tafiya Saudiya, babansa ya daɗe ma da mutuwa.
Eh. A'a. Kin ce kuna da auren ku. Bayan da an gama wancan zance na ba mahaifinki da mahaifiyarki da wane ne ɗinki aka zo aka yi. A wannan gabar kike nuna mana shi wannan ɗan uwan nasa ya zo ya ce zo mai tafiyar Saudiyan farko. Suka tafi. Ko?
Eh.
To kin ga ai mahaifinsa yana raye kenan.
Baya da ba shi da ai na gaya ma ba uwa ba uba a lokacin.
To sai da ba sai da
Eh, sai da baban suka rasu, eh, ni ce kawai nake da uba.
Na fahimta.
Ni ma babata ta rasu.
To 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 to.
Ni kaɗai nake da uba a lokacin.
Saboda haka yana nan yana Najeriya baban sa ya rasu kenan.
Eh, yana Najeriya babansa ya rasu.
To to na gane, to mu je.
To bacin wannan muna zaune sai na kirawo shi bai ɗaga ba. Ne masa magana ta voice bai magana bai ɗaga ba. Sai na kira wani abokinsa, Allah ya sa ina da lambarsa. Shi kuma abokin nasa ya zo Ba wanda ya walicin ba, wancan wanda yake cewa mu dinga taya shi da addu'a.
Wanda ya masa walicin? Na gane.
Shi kuma ya zo ya ɗauki matarsa fa sun tafi. Da matar ta sama muke zama mai tattauna. Ita ma mijinta yana can kaza kaza, wallahi shi kuma yana zuwa kawai sai ɗauki matarsa suka tafi.
Allah sarki.
Yasa ɗaya a lokacin zai tafi ya bar shi a wajen babarsa. To sai ya kira, na kira shi na ce kaji kaji, ya ce wa kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wancan na ce, ya ce na ce na'am. Ya ce kina cikin ukuba.
Ya kika kira shi?
Ya ce kina cikin wani hali, ce amma wani ma fa yana cikin masifa.
Shi mijin naki.
Eh, ya ce duk sanda muka zaune muna zaune da shi sai ya dinga abu kamar shiri-shiri. Ya ce ko kuma ya ɗora hannu a kayi ta kuka. Ya ta kuka. Na ce Allah, ya ce wallahi. Ya ce wani sa'in fa ni nake jansa muke zuwa mai dawafi. In muka yi dawafi bakwai bakwai sau bakwai, sannan in sa wani sa'in yi da zamzam sai in bashi ya sha. To shi ne zaki hankalinsa fa yana dawowa kan.
Da gaske ke yi?
Da gaske ne. Yana so na shi kanin bayi abokin nasa. Na ce to Allah ya ƙara rufa asiri. Ce me ya faru? Na ce kaji kaji za su sai da gida akan me? Ya ce bari in Allah yadda zan masa magana, ba ma tare. Na ce to. Sai bayan sati 2 haka sai ga kiransa.
Shiwa?
Shi abokin nasa.
To.
Wancan na ce na'am. Na je na samu wani ne masa magana, na ce gashi gashi gashi, amma ki bari zai kira ki. Ya ce zai kira ne, ya ce zai kira ki. Na ce to shi kenan. Kwana biyu tsakani, eh, sai ga kiransa ko ya kira ni.
Kin samu shakku. To.
Wancan na ce na'am. Ce kwana biyu ko nema na ba kya yi? Na ce ni ce zan neme ka ko kai zaka neme ni? Kai zaka neme ni, ni da nake da 'ya'ya da ni ka ajiye ni, ko kuma ni zan neme ka kai da ka ajiye mu?
Kin fara fusata.
Eh, sai ce ai to ke ce mai gayan wannan kalma? Na ce to me zan gaya maka? Ya ce to ki yi haƙuri ki yafe mu.
Ma ke ma me yasa ba kya masa uzuri?
Eh, ki yi haƙuri ki yafe mu, ai dole sai an ɗan taɓa. Ka gane, dole ne, abin yana damuna a lokacin. Ya ce ki yi haƙuri ki yafe mu. Na ce to shi kenan. In ce kaji an ce za a sai da gida. Ya ce eh, wane ya gaya ni kuma ba wanda ya kira ni ya gaya mu. Ya ce abu su kira ka sun gaya maka ba? Eh, sun ce.
A gidan?
Eh, ba wanda ya kira shi ya gaya masa kaza kaza. Ce to ka bibiyi.
Amma dai ya ji labari.
Abokinsa ya gaya masa batun da ni na gaya wa abokin.
Abokin.
Sai ya ce, na ce to ka bibiya ka kirawo wane zai gaya maka. Ya ce to ba ni minti 2. Na ce to. Sai ya kira kaninsa ya ce eh, za mu sai da gida, kuma in mun sai da gida za mu sai wa 'ya'yanka filaye mu ajiye musu. Sai ce yi mutuwa ne.
Ta sun raba maka gado.
Ya ce to ni abin da ke so yanzu ina son gidan zan siya, a yi masa ciniki mu ciko kuɗin da zai yi a cika samun biya an biya kuɗin gida. Wannan ma sai na ƙara samun bala'i.
A
Wani aure ne damuwata.
Me naki a ciki?
Ai ni na tirsasa ya sai gida, ni na sa kaza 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 kaza. Kuma Eh, da abokinsa da kuma yayan babarsa.
Saboda kin je kin yi magana da Ok, yayan babarsa.
Kuma ƙudurar Ubangiji, unguwar da nake, manyan dattawan unguwar suka ce su ma ba za a sai da gidan nan ba sai dai in mu muka ce ba masu. In an kama su sai wani ya ce musu kun ga gidan nan a rigima yake, kar ku siya. A nan dai a nan na samu shi ma goyon bayan mutanen unguwar nan. Ƙarshe dai ma taƙaice maka, sai da aka sai da gidan ba musamman an siyar ba.
La ilaha illallah.
Sharri na azal wani sa'in wani kan tsoma. Ai ta yin fama. Wayyo Allah. Karmi karaya duka fararre zai kare manufata.
Kuna ciki?
Ina ciki, na je aiki na dawo asibiti, ina shigowa sai na ji sai na zauna a gida. Ina zaune sai wata makociyata ta zo. Wance? Na ce na'am. Ashe wai a notice kike? Kin kusan tashi, to ina kuma zaki ke da yaran nan? Ga ki ba uwa ba uba, shi ma ba uwa ba uba, ina zaki je? Ga dangin miji ba san ki suke ba. Na ce wani gida kuma? Nan gidan mana, ai a notice kike, an sai da shi wajen kusan sati 3 ma. Na ce nan gidan ɗin? Ta ce. Na ce turƙa shi. Na ce gaskiya ne. Ai da mijina ne zai siya, dan har ya so ya siya ya bakki da 'ya'yanki a gidan, ko kuma in ya siya sai ya mayar wa mai gidanki ya biya shi kuɗin.
Turnuƙu, faɗan Iblis.
Da suka ji labari sai suka ce sun fasa siyar masa. Na ce to wai ya ce ta wai ke me kika wa dangin mijin nan naki ne? Me kika yi musu?
Shine abin tambayar ai.
Na ce wallahi ni ban san mene musu ba. Na ce kiyayya ce kawai irin ta dangin miji.
Baki taɓa musu wani laifi da ke tunanin a ɓoye ba?
Wallahi ni ba kawai wannan soyayya da nuna musu.
Saboda girman Allah.
To me zan musu? Ina ma suke gani na?
Ya ɗan zama laifi su riƙe ki.
Wannan abin son da nuna musu, nuna min da ira ayal aini shi ya janyo min wannan abu. Soyayya, ina gaya masa ka daina nuna masa sona. In fa zai fita, na gaya maka da hoto na fa a cikin ajihunsa yake fita.
To ko ki ɗan neme shin ke ma?
Na zan neme so ne kawai saboda ya sha ganye ce min wallahi in yana Saudiya.
An san ku fa mata wani lokacin ko a ɗan mallake shi ne.
Yana da wafi. Ina ma nake da hankali a lokacin? Ai ba wayo ba hankali, ba ma san me ake ba. Ya ce min ya da wafi ya je ya kwanta ai bacci, ya ce Allah sai ya nuna masa ni.
Kafin ai auren?
Eh, ya lokacin ta farkon tafiyarsa. Ya ce sai Allah ya nuna min yadda yanayi na yake. Tun da ya gani ya ce wallahi ni ce matarsa.
Ye?
Ya ce wala duk sanda yake mafarki ya kwanta, ya ce ni yake gani ga kuma ni ɗin ce ra'ayil ayin.
Hajiya.
Na'am.
Mai magana ware han ware han. Ke san wani lokaci akan ce idan kun zo ba da labari ba ku taɓa son ku faɗi laifinku. Wani kuma zancen an ce kuna ɗorawa ne saboda ku wanke kanku. To shi kuma Bahaushe ya ce babu abin da yake faruwa haka kurum. Ki duba girman Allah. Duniya ce take jinki. Babu wani ɗan wani abu da za ka iya hasashe. Misali ki ɗan yi wani hasashe ki ce, eh to ni fa ina ga tun da na taɓa mahaifiyarsa kaza ko mahaifinsa kaza, ƙarshen ta wannan abin shi ijawo. Dan Allah ba wani laifi a ƙasa?
Wallahi billahi azim mahaifiyarsa ban zauna da ita ba. Mahaifinsa ne ban zauna da shi ba. Ni dai wannan faccala ta janyo min wannan masifa.
Me kika yi mata ita baki ta
Masha Allah, na farko gidansu ƙato, an zo an kawo ni cikin gida, na hana su sakewa. Na biyu ina cin daɗi.
Ba kya
Dan kaji ni kaɗai har sai mutsirin wani a yadda ake wani yadda ake wa kaji, ka yi sulala su, ka buɗa su, ka shanya su su bushe, ko ka daka ko ka yanyanka su sala sala ka ajiye. Tana ganin wannan kuma in dai ya kawo mai ita ma sai mun bata. Idan kifi ne haka zai siyo nasu daban nawa daban.
Kuna ba su?
Wallahi muna ba su. In girki ne haka zan iya, tana da karamar yarinya, duk girkin da muka bai fi gwangwani biyu zuwa uku ni da shi a lokacin ba, amma haka zan zuba rabin kwanan shinkafa, in wake da shinkafa ne in zuba musu in ba su.
Ta girme ki?
A'a, ta ma haife ni.
Ba kya girmama ta ƙarshen ta?
A'a, matar da ni nake shara duk girman gida. Wanke wanke ne dai kowa nasu yake yi. Kuma in ai na ɗauke ta ma tamkar uwata haka nake ganin ta.
Ko ba kya barin 'ya'yanta su dinga shigowa wajen ki?
Ina ma zan hana su shigowa? Yarta fa sunan mu ɗaya da ita. Haka na ɗauki yar kamar yarta kamar ƴata, duk abin da zan yi kafin man fara haihuwa ɗinki wani take na ɗinkuna a lokacin. Haka zan mata ɗinki kala biyu, uku, huɗu in bata. Yar yarinyar ƴar ƙarama.
Baki mata laifi ba?
Wallahi ni dai kawai na san
Kar a ji ta ɓangaren ta jiya.
Abu ɗaya da zan sani shine ita faccalatta babar mai gidana.
To.
Ita ta haɗa aurenta da wannan ƙanin babansu.
Ba mu gane ba, ɗan ƙarayensu abu ne.
Yawwa, faccalata ta gasken.
Wacce ce?
Babar mijina.
Babar mijinki da ta haife shi.
Eh, da ta haife shi.
To.
Ita ta haɗa auren ƙanin mijinta da ita wannan.
Baban wannan shi wannan gidan kenan?
Yau wani gidan, saboda a lokacin ta ce ita mai kuɗi ta so ta aura.
Ita matar?
Eh, ita kuma aka haɗa ta da malami, dan malami ne irin mai koyar wannan na soro haka.
Shi kanin baban su da kuke gida ɗaya.
Shi kanin baban su. Eh.
Mijin fasalar.
Kwarai kuwa.
To shine sai ta ce ta lalata dangin.
Shine eh Shine to a wannan ta tsani babar mijina.
To me naki a ciki?
To wannan ita kuma tunda ta rasu, to sai abin ya dawo ni kuma kaina. Ni dai wannan na sani, kuma tana yawan faɗar wannan magana, ta ce an cuce ta, an haɗa ta da malami, alhalin masu kuɗi ne suke son ta tunda. To wannan kalma tana ƙara maimaita min ita sau nawa. Sannan kuma ta zo ta ga an kawo ni.
Ko kin ba da gudunmawa a wajen auren nata?
To ni ina nake a lokacin ma? A lokacin na ji ko an haife ni ma? Ai ba a haife ni ba a lokacin.
To ai tsanar bai kamata ta hau kanki ba, kamata ya ta hau kan 'ya'yansu can ko?
To ina ta gansu tunda ba zuwa suke inda take ba. Ai ba zuwa suke kuma gidan shi kuma kanin baban nasu, kanin baban nasan ba shi aka yi ya zauna kafin yi nasa. To ni kuma na zo da yake gidan ƙato ne kawai, da aka fara wannan abin kafin babansa ya mutu yasa aka raba gida.
Kin rage musu ɗakuna.
Yau na rage musu ma walwala. Na rage musu kwanciyar hankali, gidansu ƙato, in zafi ya zo kaza, amma ni zuwa na waye mutu waye, kuma sun ta ga abin da mijin yake mun. Ni fa Yana yi ma, shi ma yana girmama ta.
Shi baya mata wancan?
Na gaya maka baya yi.
A'a, shi mijin nata baya ka
Gaskiya baya yi.
To ko da kafin a yi auren yana kawo musu ne su ita yake kai wa ƙarshen ta ko?
To Allah dai masani, amma ni dai har na zauna baya musu wani abu, sai dai abin da Allah ya sa aka masa na sadaka na waye wannan zan gani.
Kika hana.
Kuma sannan ni a lokacin ko haihuwa zan ko waye, gaskiya ina tunda ni a kafin ni aure na yi sauka biyu. Da ni auren na kuma islamiyya na kuma yin sauka ta uku kenan. To duk wani abu da misali alkur'ani kike takama da shi, shi nake takama da shi. Allah kake takama da shi, shi nake takama da shi. To ni bana cewa ai mun addu'a ko ai mun tofi ko ai mun rubutu a ban na sha. Duk cikin da nake da shi ni nake wa kaina. Zan ɗauko allo da tawada in yi rubutu, ko kuma shi ma yayi, tunda shi ma makaranci ne. Zai ɗauko ya taya ni yayi, ya wanke ya bani na sha. To shine wannan sai cewa ta yi wai ai ina gasa da mijinta.
Ina gasa da mijinta, don me yasa ba zan sa ya dinga mata, ya dinga min rubutu ba, sai dai ni in yi da kai nan. Ce to ai na san ayar da zan rubuta.
Ke ma kin zama aran ma. Ana zuwa karɓar taimako ke ma kenan.
Ba sai na bayar.
To shine matsalar ke kenan.
To Eh, gaskiya ina ji shine wannan shi ma ƙara kullata ta da shi.
Ko? Ai dole sai an nemo abu shine wannan.
Eh, to shine, to ya za tana da yana da Allah, ina da Allah.
Kina rubuce-rubuce da malam baba ma mijinta ike yi, ke ma kin ara kin yafa.
Eh, ina yi na sha.
Kina kuma kawo mutane suna karɓar taimako.
A'a, ni kaɗai nake kayana, ba wanda yake zuwa gona. Ni sai ina da ciki ma nake wannan. Sun masabila ya sara da sauransu duk ina yi in rubuta in sha kayana.
Haka.
To wannan sai cewa ta ina gasa da mijinta. Don me yasa ba zan sa yi min ba? Na ce Allah nasa Allah nawa. Alƙur'ani nasa alƙur'ani nawa. Saboda haka yadda zai yi ya je yi wanda ya kamata yi wa, ni ma Allah ba ni iko da zan iya rubuta.
To shine adawar taku wannan.
Ni abu uku ne adawar. Na farko gida, na biyu faccala da ta sa aka yi aure, na uku kuma wannan. Na huɗu kuma da bakin cikin yadda yake so na. Na gaya maka har faɗi yake fa yau girki.
To ina ruwanta, mijinki ne ba mijinki ba ne?
In fa fita yi irin ya fita na taura kwashe ta sai ya tafi sai ta kira wani. Ke zo, ke haka ake yi, ba za ku gama hirar ku a ɗaki ba sai kin fito waje kin wani rako shi kaza kaza kaza. Ran nan ina zaune ta ne wata kitso ya ce ta ke an kawo mana karuwa gida.
La ilaha illallah.
Karmi fushi mi tawakkal kwai riba dam. Damuwa ta Allahu a'alam.
Ta sa riga da wando, ta sa kaza, ta sa kaza, ni dai abin nan yi mun ciwo kuma ban gaya wa kowa ba.
Me yasa?
Sai na daina masawar. To ita mijinta in ya fita tun safe, in dai ba yamma ko magariba baya shigowa gida.
Shi aran ma.
Shi aran ma. Ni kuma mijina zai je aikinsa ƙarfe 1 2 ya dawo gida.
Na rana.
To ka gani, to in ban masa ba wa zan wa?
Haka.
Sannan kuma girki zai je iyo cefane da kansa. Ya zo in grater ne ya yi, in blending ɗinta ne zai blending Markaɗa ta, ya yi miya, ya yi shinkafa, duk abin da ka san girkin da mace za har dinga ce min yau fa girki na nan ce to.
Markaɗa ta. Kuma ya iya.
Ya iya girki kamar mace. Ga tareraya inda ka san kwai haka ike mani.
Na sarki.
Baya son ya ga raina ya ɓaci, shi har dinga san min ke fa in kika yi fushi fushin ki ma kyau yake yi. Kaza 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 haka dai dinga nunan so. Ni dai wallahi tun da muka aure ban taɓa ganin faɗan mu ni da shi ba.
Haka. To, kun yi waya da shi. Kin gaya masa cewa ga maganar za a sai da gida.
Gida, yawwa.
Ya kirawo ƙaninsa ya ce masa zai sai gida. Ƙaninsa ya ce me?
Ya ce masa ai ba su ma gama zancen magana gida ba yanzu. Ƙarshe ma cewa suka yi masa ma sun sai da gida.
Sun sai da gida. Sai ya ce me?
To a wannan lokacin sai ya kira ni cewa in wancan, na ce na'am. Ya ce kin ji sun kira ni sun ce sun sai da gida, wai za su je su sai wa yara filaye. Na ce filaye? Ya ce to mutuwa nai?
To bara mu tsaya a nan. Eh, ya ce mutuwa yayi, to ma bara mu tsaya a dama ba mutuwar zami ba, huta a zabi. Masauraro zai a shiri daga.